Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics Class. So a episode da muke yi na multiplication of whole numbers, mun yi multiplication of two digit numbers by two digit numbers. So yau muna so mu yi three digit numbers by two digit numbers. So aka ce multiply 612 by 24. So wato ka yi wannan multiplying waɗannan lambobin, so za ka jera su, tunda wannan digit uku ne, shi kuma wannan biyu ne. So za ka jera wannan uku a sama, ko ma ya kama idan ka sa wannan ɗin ma duka zai yi, amma ka jera wannan ukun a sama, sannan ka sa wannan a ƙasa, sai ka sa sign ɗinka na multiplication. So sai ka fara ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya. In ka ɗau wannan, ka zagaye da baki ɗaya har ƙarshe, sannan ka za ka ɗau wannan shi ma ka zagaye, ka yi multiply wannan da wannan da wannan. So kuma daga unit za ka fara. So muka ɗau wannan 4 times 2, kaga ya ba mu 8. Sannan 4 times 1, kaga ya ba mu 4. Sannan 4 times 6, kaga ya ba mu 24. To nan ƙarshe ne, ba za mu yi wani carrying ba, sai mu rubuta su kawai gabaki ɗaya, tunda a ƙarshe ne. Inda ma a nan ne ko a nan, sai mu yi carrying. So ka gama da wannan 4 ɗin, yanzu sai ka dawo wannan 2 ɗin. 2 times 2, kaga ya ba mu 4. Kuma ba za ka fara daga nan ba, za ka ɗan matsa step ɗaya. Kaga sai ka sa 4 ɗinka a nan. Sannan 2 times 1, kaga ya ba mu 2. Sannan 2 times 6, kaga ya ba mu 12. To shi ma nan tun da ƙarshe ne, kaga sai ka saka duka 12 ɗinka, 2 a nan, shi kuma 1 a ɗan gefe. Kaga wannan yana saitin wannan, wannan kuma yana gefe. So tun da ka gama wannan, sai ka yi adding ɗinsu, shine answer ka. So kaga wannan nan ba komi, sai ka sako da 8 ɗinka. 4 plus 4, kaga shi ma ya ba mu 8. Sannan 4 plus 2, kaga shi ma ya ba mu 6. Sannan 2 plus 2, kaga shi ma ya ba mu 4. Sannan wannan ɗinka shi ma sai ka sauko da shi. Shikenan, ka yi multiply 612 da 24, ka yi multiply ɗinsu, ya baka wannan 14,688. Domin gode da kallon bidiyon mu. Don muku subscribe YouTube channel ɗinmu ba ku yi at Lamido Hausa Mathematics Class.